Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idonsu ya buɗe suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama? Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka haɗa da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa wani marhaban muke yi. Na gode.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna, wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi.
Caɓin jan sorin ki Jamila, wannan matar ba ƙaramar masifa ba ce ba da bala'i. Domin ita ta yi sanadiyar raba ni da ɗan uwana har ya rasu baya kula ni. Ƙarshe uwa uba masoyin da na fi so duk duniya wanda nake so ya da sai da ta san yadda ta shiga tsakanina da shi take soyayya da shi.
Gaskiya ne wannan. Allah ne kaɗai ya san wahalar da Zubaida ta sha a kanta. Ko da yake na ma ji an ce fa duk dangin su mayu ne.
Eh, mayu ne.
Maiya, na shiga uku.
Kai, wonderful, ya ne? Amma ta aiki ciki sai jin ihu nake ta yi a ɗakin nan, lafiya?
A'a, Alex.
Ya ne?
Wai dama kana ɗakin nan?
Ina ciki.
To ai ni tunda na farka ban ganka ba, na yi tunanin ka tafi. Ina su Ashir ɗin suke?
Haba, tuntuni suka bari. Ke kin taɓa gani na kwana ban ci abinci ba? Ai sai na gyagije. Sai an yi oda, ko ba haka ba Zubi? Ai a yo mana oda abinci mu ci sannan in ware, ko ba haka ba?
Wai kai me yasa kai dan wahala ne kai ana ta wani abin amma kai kana maganan abinci abinci.
Nayi. A Aunty James, ya na ganki so silent? Wai ina mutumin ne, ina MD naki, ko dai wata tayi snatching din shi ne? Dan yau na ganki ba wani kuzari.
Kai dai bari Alex, wallahi wata manyan mace ce take so ta raba ni da MD na. Kuma har in ta yadda ta raba ni da MD, wallahi na shiga uku a rayuwata, Alex. Domin MD shi yake biya min kuɗin da nake zama a gidan da nake zama na haya. Shi yake kawo min kayan abinci, kayan da nake sawa, komai dai na rayuwata shi ne. Kaga kuwa idan ta raba ni da shi, ai na shiga uku ko?
Ah, to ki kwantar da hankalinki in dai wannan matsalar ce. Kin san watan da ya wuce baya an samu irin wannan matsalar, wata ƙawa ta Zuli, ita ma haka saurayinta wata ta zo ta mata snatching din shi. Yarinyar nan ta ringa shan wahala, na je na haɗa ta da wani malami, faka faka ya mata aiki, ina gaya miki. Billahi lazi yanzu sun jo ne ita da Zuli. Wallahi in ta kira shi a waya ko ina take sai ya je ya same ta. Ke ma ki kwantar da hankali, can zan kai ki MD me. Wallahi komai kika ce miki sai ya miki.
Na amince, ai sai mu shirya mu je. Ko ya kuka ce?
Ai abin da ya kamata kenan. Dan tashi zaki ki shirya ku tashi mu tafi gaba ɗaya. Dan ni ma so nake a min maganin wannan tsinanniyan ma'u.
Kun ga, ni fa wannan up and down ɗin ma ya ishe ni wallahi. Yau gwara kawai na je Iconic University na registration. Tunda na ga yanzu komai ya koma kan intanet. Gashi babu stress, babu pressure. Kana daga gida kana kwasan ilimi. Iconic University.
Yes, so tawa.
Me kika ce?
Ina tunanin yadda baba zai kalli wannan ƙudurin nan.
A ai ba komai, kin san ita hukumar Hisba ba wai tursasawa ake ba. Kawai dai za a kira shi ne a yi masa nasiha, a gaya masa abin da Allah da manzon sai faɗa. Ba wani abu ba ne. Yau, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Dala tambaya muke yawa. Office ɗin Sheikh Usman.
Sai dai wallahi fita zan, amma ba damuwa, ku zo na daga.
Oto.
Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa. Kai, wonderful. Kai. Okay. A'a. Barka da fitowa, sarauniyar zuciyata. Allahu akbar.
Amma malam, lafiya ka zo ƙofar gidan mutane sai zabga mana kira kake yi? Bacci fa nake ko yanzu fa na tashi, me ya faru? Me ke tafa da kai?
No, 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 baby, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Kin san a rikice nake ne. Ina ta kira waya ki ba kya ɗauka. In na yi miki text ba kya reply. To kuma ni a gaskiya fi sabilillahi so ki nake da gaske, magana aure ne. Shi yasa na ga ba zan samu natsuwa ba sai na zo na ganki zan samu natsuwa. Baby.
Kaga dala malam, dakata. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Ka gani yanzu gurin aiki zan tafi. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan domin ban lamunce maka ba. Kar ka ƙara zuwa.
Ah, no baby, ya zaki ce haka? Mu da muke shirye-shiryen yin aure, in ban zo ƙofar gidan kuma ƙofar gidan wa zan je? Wallahi a gaskiya fi sabilillahi da gaske nake son ki, kuma tun da na fara ganin ki rayuwata ta gigice, duniya ta firgice. Wallahi ban ganki bana jin daɗi.
Dan Allah dan Annabi bana son wannan.
Baby, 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 baby.
Ki gutsuri biredi ki ci, ki zauna kina kallo na.
Karima, yau na tabbatar rashin imanin ki ya kai rashin imani. Yau na tabbatar baki da mutunci. Yanzu ki sa ƴaƴanki a gaba, ki samu biredi da shayi, kina cin biredi kina shan shayi. Ƴaƴan nan suna kallon ki saboda tsabar rashin imani da rashin ta ido.
Amma dai kin tabbatar dai ba za mu shanye mu ba yarinyar ƴaƴan nan ba ko? A riƙa wa Atika adalci a cikin gidan nan mana.
Mama, in kin ga tana irin wannan abin ki dinga ƙyale take batta ta yi. Ita kaɗai ta san halin da take ciki.
Wahala a gidan ubanki nake wahala. Shine bai bani abin da zan ci ba.
Gidan ga ku gyaggyara don Allah, ga baki nan tahowa.
Baƙi kuma, baba, daga ina?
Ina ruwanki yan baka? Ko ke da ba a yin abu gaban ki sai ba ki ganin zare sai kin tsinka. Ki ko ni?
To, salamu alaikum.
Yawwa.
Alaikum salam.
Da nan. Ka gani? Hakan ga abin da yayi hakan ga. Nan ɗaki uku na.
Ɗaki uku.
Eh, ga kuma guda nan sama.
To, tafiya ta tafiya, ikon Allah. Arziki ya ci uban nada, an sai da gida an sai mota. Yau kuma fenti za a yi a gidan nan? Tun da nake a rayuwata, tun tasowata, tun ina 'yar ƙanƙanuwar yarinya, ban taɓa gani an yi wa gidan nan daɓen tsakar gida ko filasta ko an canza ƙyauren ƙofa ba. Yau kuma me yake faruwa baba za a yi wa gida fenti?
Ke kuwa za a yi auren ƴar gwal? Ai dole a fente mana gida.
Warinki nake da hakika ba ɗake soka min magana. Wallahi ku hita batu, ku hita, in ba haka ba in ci hila ne ku. Kohi nawa zai ci?
Yawa, to tun daga dai can waje duk na dudduba da nan ɗakuna ukun da ka faɗa. To dai a so samu ya ci shida, amma idan ba a samu ba to ya ci biyar. Kuma kowane guda ɗaya zai ci 50,000. Ƙwarai kuwa, haga 250 kenan.
Malam, da ai fentin gidan nan. Ai malam, gara ka canja mana kayan ɗaki. Ba fa komai na ɗakin mu ba, katifu ne kawai. A ebe su a saka mana sabi.
Saboda wannan buƙatar kaina. To duk matar duniya ita ka sai ma kanta kayan ɗaki. Tun da aka kawo ki gidan ga babu wadda ta ƙara tunanin ta canza katifa, gashi nan dukkan kashe su.
Ai a gidanka suka lalace. Kamata a kyautata ka saya mana wasu.
Sabe ni mu tai waje mu ƙarasa waɗanga mana kamata ba su bari a abin.
Alhamdulillah, gaskiya ne.
Mu tafi. Wai Ruhaida naka gani? Ta diyar arziki.
A'a, wani tsiyar arziki baba, tun da Alhaji Bako ya zo gidan nan in ban da tsine min da lalata ni ba abin da.
Amin asiri Ruhaida na ko guda biyu ba.
A'a, ba zan
Wallahi mugun yawo zan mai suwa.
Malam. Yarinya ce ka duba gunta ka ki wannan abubuwan dan Allah shi.
Da mai kwaɗayi da mai rowa.
In Alhaji Bako ya kawo a ci. Ranan nan ina gani aka soya kwai a gidan nan a bani aka ce sai dai a bani guda biyar. Ai fa biredin nan fa baba fa bai yiwuwa. Wallahi bai yiwuwa. Komai yanzu dai a rayuwa ta zama abin da ta zama.
Tsaka bakin ciki waje tsaka bakin ciki, Allah ya kyauta.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Barka da zuwa City Gate Homes, duniyar gidaje da yake ɗauke da ababen more rayuwa wanda ke birnin tarayya Abuja a Guzape District. Gidajen suna ɗauke da wurin cin abinci, an ƙawata shi da wuta kala-kala irin na zamani. City Gate Kitchen kuma yana ɗauke da duk wani abin da kake buƙata, ga kuma na'ura-na'ura irin na lantarki. Bayan gidansu kuwa yana ɗauke da kaya irin na gilashi, ga kuma ruwan zafi da ruwan sanyi. Ba mu rasa wuta a kodayaushe saboda muna da gidan inji na janareta wanda ke samar da wuta cikin awa 24 na kowace rana. Ku zo domin ku gane wa idanunku. Muna nan a Abuja, Guzape District. Za a iya ziyartar ofis ko kuma magana ta imel ko kiran namban waya. Ofishinmu Plot 1723, Suites 25 to 27, Adetokunbo Ademola Crescent, Wuse 2, FCT Abuja. Phone number 081 3430 3400 or 081 61 61 45 21.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Sahura.
Na'am, ranka dai.
Lafiya na ga ofis ɗin HR a rufe?
Eh, ta kira ni ta ce min ba ta jin daɗi ne, amma tana nan ƙarasowa.
Ok, so lala ki ɗan ki ƙara kiranta. Ki ji ko ya ki tambaye ta ya jikin da sauƙi, in babu sauƙi kuma kamata ya ta je asibitin da kamfanin nan suke ake kula da su ko?
Okay sir.
Kar ki manta ba.
Insha Allah.
Allah ya sauƙi.
Amin.
Sahura, ni na rasa gane damuwar ciyaman da yarinyar nan. Motsi kaɗan sai ya zo ya je ofis ɗinta, motsi kaɗan sai ya tambaya tana ina.
To Bilkisu, in dai haka ne mu ma kenan ya damu da mu ai. Tunda a rana sau nawa yake zuwa nan wurin mu.
Eh, haka ne, amma ba kya ganin akwai wani abu a ƙasa? Har ya ɗauki matsayin HR ya bata a wannan kamfanin?
Bilkisu, kin ga da wannan tambaye-tambayen da kike mun, kamar zai fi kyau ki same shi ki tambaye shi. Hakan zai fi ko?
A'a a'a, ni za ki wa haka? Ba fa wani abu nake nufi ba. Ina nufin idan ba mu tashi tsaye ba, mu ma mun dage a kamfanin nan, muna ji muna ganin yarinyar nan za a bata shugabancin kamfanin nan ko kuma ta zama wani abu. Kin ga ya zama dole mu nemi tsari.
To sai me? In ya bata sai me? Allah ne fa ya bata.
Garwashi.
Kai, kai, mutum ya.
Wato in haɗa ma.
Ina jin ka.
Sha'anin ga lahiya lauza a yi ne.
Insha Allah.
Wai ka san me Alhaji ya kawo? Alhaji ya ce saboda bikin gada za a yi, za a tara bakin kunya. Ya kawo kuɗi 500,000 ya bakare.
500,000?
A wallahi.
Masha Allah.
Wanga kawai in yi gyaran gida, in ɗan yi ‘yan hidindimu.
Alhamdulillah.
Abinci ga wallahi haka an ka kawo shi kiriga kiriga gidan nan ga aji kunya. Yana wanga hidima. Me kuka gani nan gaba in an ɗarma arme ne da ma'u? In ya tashi sai min gida, kila can cikin GRA shi ka kai ni shi sai min gida.
Ah, ƙwarai kuwa.
To amma kuma in muka koma can GRA din.
Kai dawa.
Muka bi ka can gidan naka.
Ni?
Mu buɗe sabuwar majalisa fil.
Ni?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, mu buɗe majalisa ba?
Ko ba ka ba?
Wallahi tallahi ko batun zuci bai kawo nan.
Kai, bari in faɗa muku, GRA wuri na na 'yan boko. Ba a ko zama bisa layi. Kai, in ka ga mutum ha bakin garka, to mai gadi na. Ga ku tai, wallahi ku tai ku tsira musu irin wanga zaman na gulma.
Mu fa abokanka ne fa.
A to kowa shi zanna gida ne, in na shigo gari ma gaisa ko
Ina zuwa. Yanzu nan butulci za ka yi mana, ka guje mu kenan, saboda ka samu duniya za ka guje mu.
In ma butulcin na ka hange lalurar, to an yi, amma wallahi ko ɗiya na babu mai bi na can ne. Dan ni sai Labiba. In sa Alhaji shi sai mana irin kajin gana gidan sarki in ɗawisu. Muna ciki suna kuwa tsiyat tsiyat.
Ni fa sai yanzu nake ganin dabara Kamalan Sani ta auren uwar Ma'u. Saboda lokacin da suka zo suna bara a hanyar nan, kowa gudun su yayi. Amma kai haka ka aure ta, yanzu gashi nan ta haifa maka jari. Mu ma da za a ce za mu samu mata irin su kyawawa, ai da mun samu surukai masu kuɗi.
Har ma ka tuna min a lokacin da ita ƙawar uwan Ma'un suke tare, yarinyar jajir, kuma ga gashi har ƙasa, gashinta har ƙasa yake ja, kuma sannan tana da kyau ba misali. Ta nuna cewar tana suna ni, kuma na nuna cewar a wannan zamanin ni ɗan gaye ne. Ni kuma na ga cewa me zan yi da wannan sadakar na iyallar, me zan da ita?
Ka yi wa kanka. Ka yi wa kanka.
Haba, sadaka yallar me zan da ita? Ina ɗan gayan nawa a zamanin nan, ina tsukewa, ina tara gashi na.
To yanzu dai gashi ka gani ai.
Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Kullum in ina ana batu an ka tuna min uwan Mahu, hankali na tashi shiga.
Sarki.
Kaga dai sadakar lata.
Haka ne.
Amma wallahi zamanin ga yanzu samun mace mai hankuri, mai tawakkali, mai tawalu'u, mai tattalin miji, ga ta kyakkyawa, ga ibada.
Haka ne.
Kai, kai, na sha bala'i idan an kamai san min da ita ina kuma na kuma komawa mu zanna.
Allah Malam Sani.
Yanzu kai, in banda Allah ya yi wa mahaihiyar ma mutuwa, da yanzu a ce duk ɗiyan nan na ɗiyanta na haka fari tas tas. Ai da yanzu duk masu kuɗi ka almanta.
Salamu alaikum.
Ashe da yanzu ka biya mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Sannun ku ne.
Sannun ku ne.
Da Allah muna neman wani Malam Sani baban Ma'u.
To. Lahiya dai?
Lafiya kalau. Alhamdulillah, lafiya lau.
To ni na.
Ya kai ne? Masha Allah. Mun kira wayar ka ne a ofis, an kira waya, an kira, bata shiga ba, a kashe.
Da yake jiya mun kwana babu wuta.
Eh.
To shine da sahen ga sai ni ba yaro ni ce kai min shagon da aka sa caji.
Ko mun zo ne muna so mu gana da kai.
To babu laifi, bismillah ku.
A'a, ai ba nan ba ne, a ofis za mu gana da kai. Can ofis namu za mu je na Hisba.
Ofis?
Eh.
To di ba ka ja.
Eh.
Sabbe ne. Kaga dai ni ba ja in ja ni ba, ko da ka ce min mallan Sani kaka bida, ina ce maka ni na ko. To in dai batun lelana ko Atika, wallahi tallahi duk hukuncin da kun ka yanke masu yayi. Ni wallahi tallahi in don suna ba sai kun tafi da ni ba. Ku tai su san ka ja.
Tsaya ka ji Malam Sani. Shek ne a ofis yake so ya gana da kai. Batu ne mai muhimmanci za a tattauna.
Ka tashi ɗin ka bi su.
Ka je kawai, eh, ka je.
Ba komai.
Eh, kai haƙuri Malam Sani. Aikin Allah ne.
Wallahi in dai batun Atika ne ko lele, to ni wallahi ko na tai can faɗa musu zan yi, wallahi su yanke musu hukunci. Dan ɗiyan ga wallahi sun yi ƙarfi na. Haba. A ce hukuntun ni wallahi.
Allah ya kiyaye.
Zo mu je, ga mota ce inda muka tsaya.
Allah ya kiyaye.
Na?
A can muka tsaya da mota.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Yawwa, sai an ji ku. Yawwa, sai an ji ku.
Kaga yana zaman zamansa. Ba mu san me aka je aka kitsa ba.
Fa cuta ta kawai aka yi, Alex. Saboda da ka san da gurin nan baka kawo ni ba sai yanzu. Ai zuwa mu gurin nan kwata-kwata ba shi da wani amfani. Ba shi da amfani.
Kwarai kuwa, tunda ya ce aure babu fashi.
Ni tsoro na ma wajen wani malami wallahi da aka taɓa kai ni. Mutumin nan ya zo ya cutar da ni, ya maida ni kamar matarsa har na tsawon sati 3. Ƙarshe buƙata bata biya ba.
Amma ai kin san abin da ya ce, idan baki yarda da wancan sharaɗin ba, to ya ce za ki biya shi ₦500,000. Kin ga yanzu sai ki san inda za a je a nemo 500,000 a bashi, ko ba haka ba, Anti Jamila?
Ina na ganta? Ba ni da ita, ba ni da kamarta, ban san kuma yanda zan in samo ta ba.
Kin ga, Ni tafiya zan yi. Kawai zan bar ku, duk halin da ake ciki kwa sanar da ni, dan na san baba yanzu tana nan tana rafka min waya, tana nan ta kullace ni. Sai an jima ku.
Mu je ɗakin hotel ɗin naki to mu ƙarasa magana ko?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Yadda za ka yi rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi. Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi. Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi. Mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi. Kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi. Lale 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 da zuwanki. Amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙirar ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowane mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil Tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Mara mutunci, wai na ce ina kika kwana?
Baba, baba, akwai fa matsala fa. Na samo miki wani labari.
Matsala? Wace irin matsala kuma? Kin gajiya da gani har Gaddafi ba wanda ya bace a nan gidan. Saboda wannan yar iskan yarinyar ta tashi ta kwaso ƴaƴanta ma'u ta zo da sunan wai nan za su zo su kwana.
An zo gurin.
Ban gane an zo gurin ba.
Baki da labarin Asma'u za ta auri wani hamshakin mai kuɗi?
Aure?
Kin ga in ta aure shi sai ta tattaro ta ka miki ayin ta zube miki. Kuma tana da damar da za ta kai mu kotu. Kin ga daga nan sai abin da hali yi.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin ga kira min Hajjo maza.
Kambun kare kai akwai wahala kenan. Ba zai sallah ba ko yayi ma ba za a karɓa ba. Ke yani dalla malama neman ke nake da Allah. Mu je a ciro kuɗin nan da Allah.
Da Allah Gaddafi ka ƙyale ni, ka ƙyale ni in yi wayan nan.
Wallahi ƙarya ne.
Gaddafi!
Kamar ya.
Kaga ka fita fa hankalin ka shiga hankalinka da ni fa.
Wallahi ba zan shiga ba sai an ban haƙina wallahi.
Gaddafi!
Baba ce take son ta yi magana da ke.
Wallahi sai an ban haƙina wallahi.
Babu gashi.
Hello Hajja?
Wato abin da nake so in ja hankalinku da shi duk ku biyun nan shine cewa dole ku yarda da kaddara. Da Bahaushe kan ce kaddara ta riga fata. Babu yadda za ka yi da hukuncin Ubangiji. Dole ka karɓa saboda baka da zaɓi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. A'a. To bismillah zauna mana.
Ma'uketa, kin ka taho kin ka kawo ni ƙara nan inda hukuma. An ka iza min baƙin ƙato cikin shiya ya taso ni gaba duk gari ana kallo na.
Garwashi yana da zafi.
Tawo. Yanzu na ga inda matsalar take. Yanzu mudan duniya Allah mini yi ba. Mista ka son ka ci amana ta mudan. Mista ka son ka shiga tsakanina da ɗiyata. Sabbe ni. Ɗiyata ta.
Ɗan Sani. Ɗan saurara ka ɗan saurare ni.
Ta.
Ai Bahaushe ya ce duk ɗokin ungozoma ta bari a yi haihuwa. Inda duka kai da sanyin magana mu da muka aika ka zo, ai sai ka yi haƙuri ko ba ƙara ka akai ba. In ka ji tsaurare ni, in ka ji abin da muka ce ko muka aikata daga nan sai kai zargin abin da ya kamata kai zargi. Me kake so ka ce?
Yanzu sabbe ni tun da ka ce in saurara in jago. To amma duk wanda an ka kawo gaba gare ka, to ƙara ta an ka kawo. Wallahi tallahi arziki bai kawo mutum gaba gare ka in ba ƙara ta an ka kawo ba. Yanzu ni na san wallahi ɗiyata ɗiyar kirkita. Menahikin ga shi ya ta ya zaga min ita.
Na Sani.
Ta.
Na ce ka saurara.
Ai yanzu gaba gare ka ba ni gaddama.
Ɗan adam ne kai. Ni ma ɗin nan ɗan adam ne. To kowane ɗan adam zai iya yin kuskure kuma ba abin kunya ba ne idan an Ɗora shi akan layi ko akan gwadabe, to ya karɓi gyaran da aka yi masa in fa har ya yi kuskure. In ko bai kuskure ba, sai ya yi ƙarin bayani. Amma ka sani, kowane ɗan adam zai iya yin kuskure, ka riƙe wannan, ka gane? Annabi alaihi salatu wassalam cewa
Sallallahu alaihi wasallama.
Kullu ibn adam khadda'un wa khairul khadda'un at-tawwabun. Kowane ɗan adam mai laifi ne, amma mafi alherin mai laifi shine mai tuba. An fahimce ni wannan? So da haka ba ƙaraka aka yi ba, gyara ake so a yi maka. Ina fata ka fahimce ni. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankali, a gaya maka abin da yake awamirin lahi da nawahi ka fahimta, albashin da gyara ka gyara. An gane?
Baba, ba ƙara muka kawo ka ba, kawai mun zo ne nan saboda hukuma ta daɗa tunatar da kai irin haƙƙin Ma'u da yake kanka.
Eh, tun da ban san hakkinta ba ba. Ka ji a sabbe ni a faɗa min haƙƙin ɗiyata, shi da ya gane ta da rana kata. Yanzu ne ya san hakkinta, ni na ban sani ba sabbe ni. To a faɗa min.
Yanzu ni ka saurare ni ko baka saurare ni?
To ai ba ka ganin katsalandan ya yi mana.
To kai shiru.
Wallahi tallahi ni ba ruwana da wani tsarin ku wallahi. Ni Allah sai an ban hakina wallahi Allah. Abin da yake wuta ya daɗe bai ƙone ba. Na rantse da girman Allah sai kun ban hakina. Allah wannan ni asara ko tayawun bacci ba zan ba wallahi.
Wa alaikum salam. Yawwa Hajjo, nemi wuri ki zauna. Zauna mana.
Wanda ai zama bai kama ta ba, ku yi ta a tsaye kawai baba.
Wai lafiya, me ya faru? Na ga Gaddafi yana ta bambami. Me ya samu?
Ke rabu da shi, wannan sakare ne, bai san abin da yake shirin faruwa ba. Kin ga Zubaida, yi mata bayani.
Ni fa wallahi baba, kin san me takaici na da babban bakin ciki na? Asma'u za ta yi aure, za ta auri mai kuɗi. Ta tuka duk motar da ta ga dama, ta zauna a katon gida. Wallahi ni shine babban bakin ciki na, abin da yake damuna.
Ni kaina Lami, abin da yake damuna shine wai idan gratuitin Kabiru ya fito, yarinya na fa sai yadda ta dama haka za mu sha.
Garwashi.
Shine babban bakin ciki na, a ce yau gratuitin nan ya fito an danka mata, ke da haihuwa ita da cin moriya, a ce kuma ita za ta yi duk yanda take so, to ba zai yiwu ba kuwa.
Kin ga tunda ta samu damar inda za ta je ta zauna ta miƙe kafa, kina ganin ba za ta kai mu kotu ba?
To wai ni abin da ma ike bani mamaki, wai shi wannan din da zai aure ta, shi din bai da iyali ne?
Hajja, yana da shi, amma ce auren sirri za su yi da shi da ita. Matarsa da iyalinsa babu wanda ya sani.
Ai shi kenan. Har kin sa ne dariyar boss. Ai alhamdulillahi mun samo bakin zaren.
Kai Hajja, shi yasa nake son ki, daga kin ji komun kankantar matsala sai kin san da zaki ki warware ta.
Ai ko ban ga ta zama ba baba, tashi zan yi in tafi in je in shirya.
Ina zaki?
Idan na je na dawo, abin da na je na dawo, in na dawo na gaya miki.
Wallahi ba inda zan je wallahi sai na ga abin da ya ture wa buju naɗi wallahi yanda na cake a nan Allah wallahi sai an jira wallahi an ban kuɗi na.
Garwashi.
Allah.
Yana da zafi.
Ya kamata man sani ka gane cewa ya mace wadda ta riga ta yi aure ta mallaki hankalin kanta, to shari'a ta ba ta dama ta zaɓi mijin da ta ga ya fi dacewa gare ta. Ba ka da dalilin da sa ka takura yarinya ka ɗaura mata zani da tsanani kana ganin cewa wai kai uba ne. Akwai iyaka na gaya ma. Ya za a yarinya ta je ta yi aure ta hayayyafa yanzu tana da 'ya'ya biyu a ce ba za ta zaɓa wa kanta miji ba? Haka ake yi?
Haka nan ne. Sabbe ni haka nan na. Sun yanzu dai ai Ma'u ta auri wanda ta kaso ko. Yayi. Ma'u ga mudan nan. Su dai duniya shi kin ka zaɓa ko. Bisa ni da ni haihe ki. Kwatai. Yayi.
Wallahi baba ba haka ba ne. Kawai rayuwar 'ya'yana nake duba.
Wallahi ƙarya kika yi mina haka Allah. Wallahi ƙarya kika yi mina haka Allah.
Kaga, saurare ni. ‘Ya'ya da iyali gaba ɗaya da Ubangiji ya ba mu, ya ba mu su amana, kuma ya ba mu ikon kiwo. Kuma Annabi alaihi salamu yana cewa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kowane mai kiwo abin tambaya ne akan abin da ya kiwata. Ba haka kawai aka ƙyale 'ya'ya zube kaman dabbobi ba. Ka gane? To ka kwantar da hankali kai fatan alheri.
Allah ya sa wannan aure ya zama shine a fadalu kuma a hasanu tsakaninsu.
To yanzu Sabina, na gode, Allah ya saka da haira. Ni na kiwata.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce nambar customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne yasa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakanin ta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Mai maganin. Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Tabija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka kara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alhaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ya aka yi ƙawata? Anya ƙawata. Ok to, ina zuwa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Alhaji, kaga wannan kalar yadin sosai ya hau da wannan ɗinki yadda ya kamata.
Ƙwarai kuwa.
Kuma abin da ke burge ni gaba ɗaya duk ba shadda a ciki. Duk ya diddika ne ka gansu da kyau. Kaga dubi wannan kumta ita ma kaga ta yi kyau sosai.
Ta yi kyau.
Kai Alhaji, za ka sha angwanci.
Ke ba na ce ki daina shigo min ofis na kai tsaye ba?
Alhaji, ba ni da lafiya ne. Shi yasa na ce bari na sanar da kai ina so zan je gida.
Ai sai ki tafi kawai har jibi ma zan bar duk ayyukan a hannun manaja. Ni ma hutu zan ɗauka.
Alhaji, ita wannan haukanta gani take ba kamar za ka aure ta.
Kada da sakar banza. Ai na yi nadamar sata ma a sakatare. Ai ni da korar ta ma nake so ne canja wata.
A'a, ba a kora. Shi mai arziki baya korar talakansa ko saraki ne ba korar kasa abu nake. Tana nan a zaune wajen tana aiki amma sai ta gwammace kiɗa da karatu. Ai tana da hukunci har guda uku. Haba Alhaji, ya za a kore ta?
To kada kore ta.
Zaki ka za a dinga yi.
To shi ke.
Ai da kanta in ta gudu kanta ta ga a dinga cewa sai ce amana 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 ka suka ci. Ina ba ta To yanzu Alhaji ya ka saka ni.
To na yarda da kai, na yarda da kai. A haba
Ai an za koma sosai ka koma shabin da shafi da kyakkyawan saurayi.
Ai
Sannu barista.
Barkan ku dai.
Sannu barista. Ka ƙaraso? To kai sauri ka shiga da yanzu ciyaman ɗin yake shirin fita.
Ok, to Asma'u fa tana ciki ne da Allah?
Wallahi bata samu damar zuwa ba, saboda bata jin daɗi.
Subhanallah. Me yake damunta?
Wallahi bata gaya mana ba, ta dai ce mana kawai bata jin daɗi.
To, da Allah zan iya samun nambanta dan kira ta sai in mata ya jiki?
To ba damuwa. Ga lamba.
Barista Kamal, barka da fitowa. Ka zo? Wallahi, masha Allah. Saura.
Na amsa.
Ya kuka da wancan matar kuwa? Ya jikin na ta sauƙi?
To ina dai ta kiran wayanta, bata samu damar ɗagawa ba. Amma zan ci gaba da trying.
To ba damuwa, Allah ki ci gaba da gwadawa. In kin ji kin same ta, ki ji ya jikin nata. Kuma za ta iya fitowa. Kin gane?
Okay sir.
Na fita. Mu je?
Okay sir.
Mu je mu duba mu gani ko?
Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Kai duniya, ina zan sa kaina?
Malam, lafiya? Me ya faru ka shigo kana salati?
Ma'u. Ma'u yau a ce ni ta gwada ma duniya ba mahaifinta da kyau. Ma'u ta ce ni ba mahaifinta nake ba duniya. Saboda Allah, saboda Annabi, yau Ma'u yadda na haihuwa ita ce ta zaɓi namiji bisa kaina. Ai. Allah na gode maka, Allah ka yaye min wanga lalura da ka haɗo min. Ni ma kai ma hakan ga.
Ni wallahi na ɗauka mutuwa a kai na rantsi da Allah.
Ai, yo, ba haƙa mutuwa ba da wanga abin.
Malam, mu fa har yanzu baka gaya mana Ummul aba'isin abin da ya faru ba. Ka dai ce Ma'u ta zaɓi namiji a kanka, to me ya taimaka bayan wannan?
Ma'u can ta kai na ƙara. Wai ni Mallam Sani zan yi mata arman dole.
Au.
A ce wai ni na zan mata arman dole. Ina mahaihinta. Kuma wanga a zura ƙin ɗan da ni aza mutunan kirki shike, ashe shi nan raka ta wai su tafi can a kai da ƙara, in ya so ni a ɗarme ni. To ta Allah, ta Allah ba tasu ba. Wallahi sai dai Ma'u duniya ta biɗi wani uban, amma ni ba mahaifinta nake ba. Na sallama. Na sallama, na haɗa muku ko ku shaida, na sallama ba ni babu ita.
Ina Asabe? Malam fa saboda san abin duniya gaba ɗaya ya haukace, ya fitittike, ya zama kamar zararre, kamar ba shi da, kamar yadda ya samu wani abu taɓin hankali a ƙwaƙwalwarsa saboda san abin duniya ya ƙi gaskiya.
Haka nan za ku cewa. Ni na san haka nan za ku cewa, tunda duk tunaninku ni kuɗi na kai mako. To wallahi ni kwancin hankalinta na ka biɗa, ba wani abu ba duniya. Ta samu inda hankalinta zai kwanta. Amma tun da taki da tahi duniya, wallahi sai dai ta biɗi wani uban. Ta tai ta biɗi, ni ce Ma'u ta biɗi wani uban. Kuma wallahi tallahi gidan ga kubban haƙuri ina cin mutunci ne.
Garwashi.
Abin da ta yayi.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ni ba jin sa nake yi ba. Idan son kwanciyar hankalinta yake yi, ya ba ta mijin da take so, wanda hankalinta yake so ta zauna da shi. Shikenan lafiya lau zauna lafiya, ya sama mata zaman lafiya.
Yo ke kuwa?
Amma saboda son abin duniya da son zuciya sai ka ce lalle sai kai mata auren dole saboda bala'i, kuma ka ce ba za a goyi bayan ta ba sai kai.
Ke ba kya gane komai ne?
Ai ba a canja to suna har abada.
Shi fa gaba ɗaya so yake fa ko ya rushe gidan nan, ya yi ɗakin mata guda huɗu, ya je ya ƙaro aure.
Ke kuma daɗi ke kuma daɗi na da ke sha sha sha, baki da wani magana sai za ki ai baki da wata magana sai za ki kishi.
Aikinsa kenan fa. Ga ki nan babban shashasha, ke daga an yi magana sai ki ce mutum shashasha.
Ai ke baki da wata magana sai sai maganar kishi.
Na yi ɗin ke ba dama a faɗi gaskiya.
Ga maganar yarinya, me ka maganar kishiya? Ana maganar yarinya.
A shi ne ya ce zai rushe gidan nan ya ɗakin mata huɗu.
To me ka wannan magana cikin wancan magana?
Na yi ɗin duk abin da zaki sai ki yi. Tun da ke kullum sai an yi bala'i.
Ai Lamini ya gaya min kun daidaita, kun samu fahimta, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya sa a yi da mu.
Ƙarya yake, ni ba abin da muka yi da shi.
Subhanallah, me ya faru Hajiya? Wani laifi ya miki ne?
Da farko dai abin da na zaɓa ba shi ya zo min ba. Sannan na gaya maka irin mijin da nake so na aura a cikin fom. Don haka ka gaya mishi kai da ya ƙara zuwa gidanmu. Ba ni son shi kuma ba zan aure shi ba.
Kai, subhanallah, gaskiya Hajiya ban ji daɗin labarin nan ba. Ai mu burinmu mu haɗa a daidaita a yi. Kai, ba komai. Ki yi haƙuri, muna da wasu da yawa, sai na ƙara baki ki zaɓa. Idan Allah ya sa an samu wanda ya a ciki sai a yi.
Yau gwanda a bani na zaɓa. Amma ka tabbatar da cewa duk abin da na zaɓa shi za a bani. Ka a zo a bani irin wancan, ba ni so.
Baki da matsala Hajiya. Za a sake baki sai ki duba, amma dai sai kin sake biyan kuɗin rijista domin wancan ya riga ya yi expire. Kin san haka tsarin namu yake.
Babu damuwa, zan biya. Amma ka tabbatar ka haɗa ni da ɗan mutunci. Ba wanda zai ci kuɗina ba. Ya zo yana tambaya ta nawa ne albashina. Ko ina ruwan shi da nawa ne albashina ban sani ba. Ya fi son wanda mijinta ya mutu ya bar mata dukiya ko kuma ubanta shahararren mai kuɗi ne. To kuma ni ban da alaƙa da hakan.
Ayya kash, amma Lamina an yi sha sha sha.
Shikenan, yayi wa kansa. Bari na duba miki waɗansu, ga su a cikin wayata, sai ki duba ki zaɓi wanda zai miki.
To babu damuwa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Sai mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Soap ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soap, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin kanjamau wato HIV? To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma.
Kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan.
Mansa Musa shi ne sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne ga Fagale ɗan Abubakar ɗan uwan Sunjata har izuwa kan Ibn Batuta.
Mun gano shugaban matafiyan nan sunansa Dogara. Akwai mutane tara a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma.
I assure you that idan muka riƙe shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take.
Akwai yata Jidda da ta ɓata, a samu yarinyar nan ta bayyana.
Lulu da Andalu.
Zabar Ibn Manabu.
Lulu da Andalu. Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofar. Tsoban da Jidda suna dajin nan.
Noma, kar ka ƙara gaya mun magana, zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi?
Ta tabbata wannan shiri dole ne ya ƙayatar da 'yan kallo.
Faɗa taka cikawa tawa.
Ya shugaba. Hey, Juba!
Ki gaggawa cire Lulu da Andalo.
Andalu, gaya min menene yake faruwa?
Akwai mafita guda ɗaya. Kai Juba!
Lulu da Andalu.
Yarina! Sharina!
Biyu ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna TY Shaba TV duk ranar Lahadi da ƙarfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe, kada ku bari a ba ku labari.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, zafi.
Kin san duk sanda na tara followers a TikTok ɗina na kai miliyan 1, fati sai na haɗa mana.
To ke dama ba na gaya miki ba, irin waɗannan videos ɗin tara gosulo suke? Kai? John comment? Kin iya rawa sai dai an shiga daga hakkina. Iya ne kana ruwa.
Kin ji shaƙi. Walelanka.
To wa yake nokin kuma? Rin ga waye? Ana zuwa. Jamila ce?
Ni ce.
Oh.
Jamila.
Ina Alex ɗin yake?
Ba to kewa yake ta wani Alex? Tun yaushe muka seta masa hanya, duk ya biya wani zo ya isha mutane da maganan malamai.
Kin ga, a bar maganan Alex ɗin nan. Na samo mana wata mafita. Kin san gidan Alhaji? Ko kuma kin san gidan 'ya'yansa?
Me za mu yi musu idan na san su?
To ai zuwa za mu yi mu sanar da su cewa MD yana nan yana shirin auren sirri. Ba kin taɓa gaya min cewa matarsa bala'ayyiya ba ce? Kin ga daga nan sai mu ga ya za ta yi.
Cap ɗija. Wallahi akwai bala'i.
Ai kwata-kwata wannan dabarar ba ta zo min ba wallahi.
To ai yanzu kin ga zama bai kama mu ba. Ina ne gidan Alhajin? Tafiya ya kamata mu tashi mu yi.
Ni a ganina ba zuwa ya kamata mu yi ba. Saboda idan muka je za a iya samun matsala. ‘Ya'yansa ya kamata mu sanar. Idan muka sanar da ‘ya'yansa, su kuma sai su sanar da uwarsu. Saboda ni idan na je, kin gani, zai iya korata daga ofis ɗinsa. Ko ba haka ba?
Kina da lambar 'ya'yan nasa?
Kamar mun taɓa waya da wani a ciki. Ɗaya daga cikin gidan, bari na ɗauko wayata.
Duba min sai ki bani lamba.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Yawwa, ga lambar na gani.
Maza ki kira, maza ki kira.
To, bari na kira ta.
A'a. Wai me haka ne? Waye wannan? Dalla ba zan amsa ba. Haba. Sai ku dinga kira da number ma da mutum bai sani ba, ku katse wa mutum abin da yake yi. Kai. Bari in ji dai in bashi kuke bi na. Hello? Ina ji, wa ke magana?
Sunana Jamila. Ni ce sakatariya Alhaji mahaifinku, wacce kwanaki ya taɓa bani lambar ki na tura miki saƙo.
Oh, na gane, ya aka yi?
Dama cewa ne. Ban sani ba ko kun san auren da mahaifinku yake shirin yi ranar Asabar?
Me? Me kike cewa? Mahaifina zai aure ranar Asabar kuma ban sani ba, sai ke ne zaki sani?
Me yasa zan miki ƙarya haka kawai? Amma ina so ki bani dama na zo har gida ne miki bayani. Idan kin amince, domin magana ta waya ba za ta yiwu ba.
Eh, zan so ki zo. Ina GRA. Layin Wada Musa Street. In kin zo ki kira ni.
Ok, to shikenan, ga mu nan.
Hey, wai me ke faruwa ne?
Gaskiya maza 'yan cin amana ne.
Me ya faru?
Wai daɗi ne fa zai yi aure.
Garwashi.
Wani daɗin?
Dadinmu.
Yana da zafi, zafinsa ya.
Lallai maza maciya amana ne. Yanzu babanmu, mami zai ma kishiya?
Gashi kin ji?
Ha kika in kira ta.
A'a. Kar ki kira ta. Ba yanzu ba tukunna, bari ta zo.
Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba da wannan abin. Cikin ruwan sanyi aure zai fasu.
Ai ba ku aka yi wannan aikin ba. Ni aka yi ba. Kawai ku tashi ku dai ku je ku yi naku. Ina nan ina jiran ku.
Ai ko yanzun nan ba sanya, ina mayafinki?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja.
Kamar nan ne gidan da zan kawo ko?
Eh, alamun nan ne dai inda aka mana kwatancen. Yawwa, kin ga kira ta a waya ki ce mata ga mu mun zo.
Okay. Hello? Muna ƙofar gida. Okay. Ta ce mu shiga.
Suwaye ne? Suwaye ne?
Mu ne.
Ah, sannunku.
Yawwa.
Ko ku ne baƙin da Hajiya ta ce za ku zo?
Eh, mu ne.
Ah, to bismillah, sai aka yi kuɓaranta.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Bismillah, ku zauna. Sannun ku.
Yawwa.
A cikin ku waye sakatariyar Alhaji?
Ni ce.
Ke ce Jamila kenan?
Eh, ni ce.
Jamila, ɗazu kin gaya min wata magana a waya. Amma na gagara samun nutsuwa. Dan Allah ina so ki tabbatar min da maganar da kika faɗa min.
Alhaji yana shirin yin auren sirri da wata yarinya. Ana kiranta Asma'u. Na tabbata yarinyar nan asiri ta masa. Shi yasa na ce gwara na zo na sanar da iyalansa saboda ku ɗau mataki akan haka.
Ita yarinya ina take?
Bayan badala.
Yauwa, ga ma hotonta.
Caɓe jan. Lallai babanmu ya ɗibo ruwan dafa kanshi. Good. Gashi na gode. Na gode.
Asabe? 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 Waye? Allah, waye a gidan nan? Kuna ina? Da Allah a kai ni asibiti.
Malam, lafiya?
Asabe, bari. Asabe, dan Allah.
Malam, baka da lafiya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illallah. Malam, lafiya? La ilaha illallah.